Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai muhimmanci daga rundunar sojojin Najeriya, inda wata tsohuwar soja ta nema a bayyana sakamakon binciken da aka gudanar kan zargin cin zarafin jima'i da ya shafi wasu jami'an sojoji. Wannan tsohuwar soja, wacce ta taɓa aiki a rundunar sojoji ta Najeriya, ta bayyana yadda ta sha fama da cin zarafin jima'i a yayin da take aiki. Ta bayyana cewa an gudanar da bincike akan zarge-zargen da ta gabatar, amma har yanzu ba a fitar da sakamakon binciken ba. A cewarta, rashin bayyana wa jama'a sakamakon binciken ya haifar da damuwa da rashin tabbas waɗanda abin ya shafa. Tsohuwar sojar ta buƙaci cewa ya zama dole a bayyana wa duniya abin da binciken ya gano domin tabbatar da adalci da kuma magance matsalar cin zarafin da ke ci gaba da faruwa tsakanin jami'an sojoji mata a Najeriya. Ta ce, rashin ɗaukar mataki kan irin wannan matsala zai ƙara dagula al'amura tare da haifar da matsaloli da ba za a iya magance su ba cikin sauƙi ba. A yayin da take kira ga rundunar soja ta bayyana sakamakon binciken, ta kuma kira ga shugabannin sojoji su tabbatar da cewa an ɗauki matakan da suka dace wajen kare jami'an sojoji mata da duk wani cin zarafi ko wariya a wurin aiki. An gudanar da bincike mai zurfi kan wannan zargi na cin zarafi wanda ya samu karɓuwa daga ɓangarori daban-daban. Rundunar soja ta Najeriya ta ɗauki wannan batu da muhimmanci, amma babu cikakken bayani kan yadda binciken ya tafi da kuma ko an gano gaskiya abubuwan da ake zargin. Tsohuwar sojan ta ce ba wai kawai ana buƙatar a fitar da sakamakon bincike ba ne ba, har ma a ɗauki mataki na hukunta waɗanda suka aikata wannan cin zarafi, domin hakan zai ƙara ƙarfafawa sauran jami'an sojoji mata gwiwa su ci gaba da aiki ba tare da tsoro ko fargaba ba. Cin zarafin jima'i a wurin aiki babban matsala ce da ke samun jami'an sojoji mata a faɗin duniya, ciki har da Najeriya. Yawan irin waɗannan matsaloli na hana mata damar ci gaba da aiki da cikakken kuzari da gamsuwa. Tsohuwar soja ta bayyana damuwarta cewa idan ba a ɗauki mataki ba, akwai yiwuwar sauran jami'an soja mata za su ji tsoron bayyana irin matsalolin da suke fuskanta a wurin aiki.